Duk muna da labarin waɗanda suka shigo ADC, musamman wanda suka shigo a baya-baya, suna samun gudunmawa daga 'yan jam'iyya mai mulki domin su zo su wargaza haɗin kan da ke cikin jam'iyyar ADC, wanda kuma Allah ba zai ba su nasara ba. Ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna a yanzu matakin da ake ciki shine His Excellency Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati, wanda shine halastaccen ɗan takara wanda jam'iyya ita ta sani tun daga national har zuwa matakin jiha.
Me dalilin hakan bayan mun ga an sanar da Ashiru Kudan a matsayin wanda ya lashe?
Eh, wannan a bisa al'adan kowace jam'iyya, kuma duk kowane ɗan takara a kowane mataki an ba shi guideline cewa zai zama mai biyayya kuma zai zama mai bin doka da oda a duk nasarar da ya yi ko rashin nasara. Bayan an kammala zaɓe, an ayyana Isa Ashiru matsayin shi ya nasara da farko, sai ga ƙorafe-ƙorafe sun taso daga 'yan takarkarin gwamnati cewa akwai inda aka yi abin da aka ga dama, aka yi son zuciya. Wannan ƙorafe-ƙorafen da aka bi diddiki, sai aka gane wannan nasarar ta Isa Ashiru ba halastacciya ba ne, wanda appeal committee suka yi wannan aikin kuma suka tabbatar da Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati a matsayin ɗan takarar gwamna, wanda yanzu haka a matakin da muke kenan.
Wasu suna ganin turo Miƙati aka yi domin kawo matsala ga tafiyan a jam'iyyar ADC a jihar Kaduna.
Inda mutane za su gane ba turo Miƙati aka yi ba shine roƙon shi ma aka ya zo ya shiga. Yana cikin shugabanni na coalition a jihar Kaduna, mutum biyar ne. Akwai Dr. Lukman, akwai Nanadu Usman, akwai John Ayuba, akwai shi kanshi Shu'aibu Idris Miƙati, akwai El Rufa'i. A jihar Kaduna waɗannan su ne shugabannin coalition da suka zo daga jam'iyyu daban-daban suka haɗu da asalin ita ADC aka kafa ta. So idan an ce turo shi aka yi, yana fa a PDP a daidai lokacin shine chairman reconciliation na jam'iyyar PDP, aka roƙe shi ya dawo ya zo a coalition domin a ciyar da ADC gaba. So in wannan tambaya aka yi, kaga kenan tambayar ba ta da tushe, ko zargin da ake mai bai da mafara.
Ko ba ganin wannan zai kawo cikas ko tarnaƙi ga tafiyan ku na neman mulki a hannun jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kaduna, musamman yadda rigingimu yawa a cikin ku?
Wannan ba wani tarnaƙi, ba kuma wani abu. A al'adar siyasa duk sabuwar jam'iyya tana haɗuwa da rigingimu, kuma ba jihar Kaduna kaɗai ba ne, ko a national jam'iyyar ADC na da matsaloli, amma waɗannan matsalolin za su kai ƙarshe. Muna sa ran kafin nan da watan gobe insha Allah kowa zai san matsayin shi.
Ya kake kallon batun matsayin Nafi'u Bala da a yanzu haka za a iya cewa shi ma yunƙuri ne na kawo tarnaƙi ga wannan gwamnati?
Kamar yadda Haka ne, gaskiya yunƙuri ne na kawo ma jam'iyyar ADC sabuwar tafiya a ƙalubale na wasu abubuwa, activities ɗin jam'iyya dole ya tsaya saboda ana litigation, muna cikin shari'a a kotu.
ga wannan tafiya taku.
Kamar yadda Nafi'u Bala ke tada hazo, yana tada hargitsi a national, haka ma a jiha. Kuma mun tabbatar da gwamnati ne ko wasu masu hannu da shuni suke turo shi domin a raunana masoya ADC. Kuma kamar yadda ya faru a national, haka ma a jiha. Duk muna da labarin waɗanda suka shigo ADC, musamman wanda suka shigo a baya-baya, suna samun gudunmawa daga 'yan jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar ADC, domin su zo su wargaza haɗin kan da ke cikin jam'iyyar ADC, wanda kuma Allah ba zai ba su nasara ba. Ya nuna ta nuna cewa wasu kawai neman tiket ya kawo su a jihar Kaduna, kuma Allah ba zai ba su ba.
Ya kake Ya kake ganin samun nasarar ku musamman a jihar Kaduna, la'akari da irin yadda ake ganin cewa ba za ku iya ba kwata-kwata da wannan gwamnati da ke ci yanzu?
su ba ta da kyau. A mu insha Allahu in har lokacin yayi da za a fito a yi zaɓe, kafin 12 na rana mun kada Malam Uba Sani, kasancewar mutane sun gaji da mulkin kama karya, al'ummar jihar Kaduna sun gaji da mulkin APC gaba ɗaya, ba ma Malam Uba Sani ba, duk wanda yake jam'iyyar ADC, jama'an jihar Kaduna sun gaji da mulkin gaba ɗaya, suna son canji ne. Kuma kamar yadda kowa sani, mu 'yan takarkarin da muka kawo.
Banners ne without stain, ba su da wani aibi da za a nuna ko a aikin gwamnati ko a kasuwanci. Sabon zubi ne, sababbin mutane ne, waɗansu su ma 'yan kasuwa ne, ba su da alaka da almundahana ko cin hanci ko wani zagon ƙasa da suka yi ma ƙasa.
Me kiran ka ga magoya bayan jam'iyyar ADC a Kaduna?
Muna kira ga magoya bayan jam'iyyar ADC musamman a jihar Kaduna cewa kowa ya kwantar da hankalin shi. Mun gano cewa duk masu rabe-raben mukamai na cewa an ba wani DG, an ba wani coordinator na wani ɗan takara, ko wani ɗan takara ya fito ya ba da mataimakin gwamna domin a kawo rashin haɗin kai, domin a wargaza jam'iyyar, wannan kwangila ne suka karɓo daga jam'iyya mai mulki. Kuma yanzu kowa idon shi ya buɗe, ya mun fahimci inda aka nufa, kuma ba za su yi nasara ba. Muna kira ga 'yan jihar Kaduna kowa ya mallaki katin zaɓen shi, mu tabbatar da jami'an da wakilan APC da suka shigo jam'iyyar ADC domin su wargaza ta, da su ma waɗanda suke a waje, mu dage mu tabbatar mun turmushe su, mun kar ƙarshen su zuwa shekara ta 2007 in Allah ya yarda.